بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato ita wannan sura, suratu Quraish, malaman tafsiri da dama suna ganin akwai munasaba tsakaninta da waccan sura da take baya wadda muka karanta, wato suratul Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala musamman ita wannan sura yana magana ne da Qurayshawa, kabilar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda suke zaune a garin Makka. Wato Allah yana tunatar da su wata ni'ima guda da ya yi musu. Wannan ni'imar kuwa ita ce hallaka Abrahatal Ashram, mutumin da ya kawo hari Makka, wanda ya taho da nufin ya rusa ɗakin Ka'aba. Allah madaukakin sarki ya hallaka shi, ya kuɓutar da ɗakin Ka'aba da kuma Qurayshawa da ke zaune a garin Makka. Shi ne Allah ya ce, li'ilafi Quraysh, wato mun hallaka mutanen Abrahat al-Ashram, ashabul fil, waɗanda suka taho da giwa domin rusa ɗakin Ka'aba, ɗakin Allah. Mun hallaka su ne litashili Quraishin ma kanu ya'lifunahu min ar-rihla, saboda sabon tarma Qurayshawa. Li'ilafi Quraishin, mun hallaka su ne domin sabon tarma Qurayshawa abin da suka daɗe suna yin sa na tafiye-tafiye, fatanci da suke zuwa. Shi yasa Allah ya ce ila fihim rihlatash shita'i was-sayf, sabo da suka yi na tafiya a lokacin sanyi da kuma lokacin zafi. Mutanen Makka sun saba da tafiya na kasuwanci, babu ma wata sana'a da suka riƙe wadda tafi kasuwanci kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin sanyi suna tafiya Yaman, lokacin zafi kuma su tafi Siriya. Wato suna tafiya kudu a lokacin sanyi, sannan a lokacin zafi suna tafiya arewa. To Allah ya ce mun hallaka wannan mutum da ya taho da nufin ya rusa ɗakin Ka'aba don mu ba su dama ci gaba da abin da suka saba yi, suna tafiya kasuwanci ɗin nan. Inda a ce Allah bai hallaka Abrahatul Ashram ba, to da rayukan Qurayshawa sun shiga cikin wata barazana, domin za su riƙa gamuwa da cikas a hanyar su na tafiya fatauci. Hallaka Abrahatul Ashram sai ya ƙara musu wata daraja ta musamman, ma'ana la yajiru ahadun alaihim wa la yuta'arraduna fi safarihim. Babu wani balarabe ko wani mutum da ke tunani ya kai hari Makka da yaƙi, saboda ganin abin da ya faru dangane da Abrahat al-Ashram da ya taho da nufin ya rusa ɗakin Ka'aba, Allah ya hallaka shi. Wato hallaka Abrahat al-Ashram sai ya zama wata daraja ce ga mutanen Makka, kowa na tsoron ya zo ya yaƙe su. Ana cewa hum ahlullahi, ai su iyalin Allah ne. Duk wanda ya faɗa da su to fa ya tsokano Ubangiji, ya yi faɗa da Allah. Idan ma tafiya suke na kasuwancin su, ‘yan fashi ba sa tsare hanya, domin suna tsoro kada su ma abin da ya auku ga Abrahat al-Ashram ya auku gare su. Shi sa Allah ya ce ila fihim rahlata shita'i was-sayf, ya ce to falyabudu rabb hadha al-bayt, lallai ne Qurayshawa su bauta ma ubangijin wannan daki, tunda albarkacin wannan daki yasa mutane suke girmama su, mutane suke tsoron su. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin, Allah wanda ke ciyar da su Daga yunwa kuma ya tserar da su daga tsoro. Allah yana ciyar da su daga yunwa kuma yana tserar da su daga tsoro. Waɗannan ni'imomi ne guda biyu. Allah ya kuɓutar da su daga tsoro, ba sa tsoron wani maki domin sun tabbata babu wani ɗan adam wanda zai yi ƙarfin hali ya yi tunanin ya kawo hari Makka. Tun daga mutumin da ya fi ƙarfi a ƙasar Larabawa shine Abraha al-Ashram, hakimin Yaman, Allah ya hallaka shi. To waye kuwa zai yi kasada ya ce ya kawo hari Makka da nufin ya yaƙe su? Kaga Allah ya tserar da su daga tsoro, sannan kuma Allah ya ci da su daga yunwa. In sun fita kasuwancin su zuwa Yaman ko zuwa Siriya, babu wanda ke barazana ya tsare musu hanya, babu wani ɗan fashi da zai datse hanya domin tunanin waɗannan mutane mutane ne fa da suke da wata daraja ta musamman. Allah ya kare su daga wani babban sarki da ya nufin hallaka su. To tunda albarkacin wannan ɗaki ne aka ba su irin wannan tsaro, ya kamata su bauta ma Ubangijin wannan ɗaki, ya kamata su zama masu godiya ga Allah Maɗaukaki. Wato ni'imomin da Allah Maɗaukaki ya yi wa mutanen Makka suna da yawa. Ni'imomi waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi a cikin garin Makka suna da yawa. Amma Allah ya tunatar da Qurayshawa guda biyu ɗin nan domin su ne ni'imomi na zahiri wanda suke gani a wannan zamani. Suna gani Allah ya hallaka kafiri da ya nufin faɗa da Makka. Suna gani in suna tafiya fatauci babu wanda ke tsare musu hanya, wanda a wannan lokaci babu yadda za a yi ka yi tafiya nan da can ba tare da kana da kyakkyawan tsari ba, tsari irin na makami ko kuma irin na ijara, ka samu sarkin wannan gari ya zamanto ya baka mafaka, to sai ka wuce wannan gari lafiya babu mai cutar da kai. Amma har da irin wannan zama na rayuwa, mummunan zama, su Qurayshawa suna tafiye-tafiyensu babu wani wanda ke tsare musu hanya. Saboda haka waɗannan wasu ni'imomi ne guda biyu na zahiri da Allah ya yi wa mutanen Makka. To idan akwai wanda ya kamata a ce ya bauta ma Allah, ya kamata a ce su ne. Don haka yasa yanzu haka idan ka tafi Saudiya za ka ga suna da wani take, khidmatul Hajj sharafun lana, ko suna nuna suna rubutawa cewa hidimar alhazai ita ce darajarsu. Kenan darajarsu wajen Allah shine tsara wannan ɗakin Ka'aba ɗin, domin albarkacin Ka'aba Allah Maɗaukaki yake ciyar da su, kuma Allah ya tsare su daga dukkan wata fargaba. Duk duniya babu inda zaka tafi gabanka bai faɗi ba, baka shiga cikin razana da tsoro da firgita ba in ban da garin Makka. Allah ya tsare wannan gari daga tsoro, haka kuma garin Madina saboda hurumi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi tafiya garin Makka ba ka tsoron kowa, ba ka tsoron ɗan fashi, ba ka tsoron wani mugu da zai faɗan maka. Kuma babu yadda za a yi ka ce yunwa ta kashe ka kana garin Makka. Abu biyu nan wasu ni'imomi ne muhimmai na zahiri wanda Allah yake tunatar da mutanen Makka da su. Akwai wasu ni'imomi guda bakwai waɗanda suka fi waɗannan ni'imomi biyu ɗin, Allah bai faɗe su ba. Kuma duka waɗannan ni'imomi Allah ya yi su a cikin garin Makka. Guda biyu kawai ya faɗa a cikin li'ila fi Quraysh. Yace allazi at'amahum min ju'in, kaga ni'ima ta farko Allah ya ciyar da su daga yunwa, wa amanahum min khawfin, Allah ya tsayar da su daga tsoro. Wato garin Makka ba ƙasar noma bace, in ka je zaka ga rairayi ne, ƙasa ce matacciya, amma ɗan icen da babu shi a Najeriya zaka same shi a Makka, kuma zaka same shi araha fiye da ma ƙasan da aka kawo shi. Allah yana wadata su, yana turo musu abinci, kamar addu'a Annabi Ibrahim da ya ce waja'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Babu wani gari a duniya da mutum yake sha'awar ya je ya maimaita komawa in banda Makka. In mutum ya tafi Saudiya ya tafi aikin haji, lokacin da zai dawo dole sai ya ji zafi cikin ransa, yana tunanin zai koma wata rayuwa ta daban, wata rayuwa mummuna, zai koma cikin wata al'umma wadda take kunshe da sharri mai yawa, zai rabu da mutane masu imani, mutane masu addini. Kun ga wannan tabbaci ne Allah ke ba mu na wanda abin da ya faɗa cikin wannan sura.
Wa amanahum min khawfin, at'amahum min ju'in. Allah ya ciyar da su daga yunwa. Ka je Makka, hatta ayaban su ya bambanta da namu. In ka ga ayabar Makka sai ka ɗauka ta roba ce ayaba. In ka tafi kuwa ka ce za ka sai lemu na riyal 10, sai a baka kwando guda. Lemu kuma kai ka ce an yi ban ruwansa ne da suga. Komai nasu daban ne, abincinsu daban ne, kuma kawo musu ake, ba su noman shi. Komai ka sani ba su noman sa Saudiya, kawo shi ake. Kowan kaza jikinsa an rubuta expiry date, ga ranar da zai kare. Har ma in mun tafi yana cewa wannan expired chicken ne ko kuwa a'a, kazan nan ta gama yayinta ko a'a. Wai kaza akwai wanda ba za ka ci ba saboda ta expire. Kuma da za a kama mutum yana sai da irin wannan kaza, da akwai hukunci da za a masa. To mu ka taho nan ka ga rikakkun zakaru da muke ci. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Waɗannan ni'imomi ne guda biyu na zahiri wanda duk wanda ya tafi Maka ya tabbata Allah ya yi wa mutanen Makka. Don haka aka kawo su cikin wannan sura. Komai gidadancinka, komai rashin basirarka, waɗannan ni'imomi biyu dole ka ba da shaida a kansu. Wallahi ko kafiri ne ya tafi Maka ya san Allah ya kare Makka daga yunwa da kuma tsoro. Ko ba wanda ke tsoron wani sai Allah. Babu wanda ke zaka je kai aikin haji, kin Fahad ya zo yi aikin haji nan da kai baka san yana nan ba, baka ma san akwai shi ba. Shugaban ƙasan ku zai tafi a yi aikin haji da shi ko gwamnan ku, baka san da shugaban ƙasa ba in ba ka ga security kusa da shi ba, babu siren, babu wani abu. Akwai wani gwamna na arewa, bara ran Juma'a ana gobe za a tafi filin, za a tafi Mina, an yi wani cikowa na musamman. In ka ga turmutsutsin mutane, ina tsaye na ga an bugo shi ya taho ta gabana, sai na ga wani talaka ya faɗi yana ranka ya daɗe, ya ce kai tafi don Allah, yi ta kanka. Ni ban ma san gwamna ba ne sai da wannan ya faɗi yana yalla bai. In kai gan sai ka ɗauka wani talaka ne irinka. Ta ina kowa ya zame ɗaya a ƙasar Makka. Duk wani musulmi darajarsa ɗaya ce a filin Saudiya, bi ma'ana a ƙasar Makka a lokacin aikin hajji. Ni'imomi ne guda biyu muhimmai wanda Allah ya ma wannan gari. To akwai ni'imomi guda bakwai. Waɗannan ni'imomi guda bakwai sun fi guda biyu ɗin nan da Allah ya faɗa cikin wannan sura, ko dai sun fi su ko kuwa suna daidai da su. Allah bai faɗe su ba saboda wannan lokaci ana magana ne da Ƙuraishawa, mutanen Makka waɗanda ba musulmi ba ne. Falyabudu rabba hadhal baiti, kafiran garin nan su bauta ma ubangijin wannan ɗaki mana, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Kaga kafirai ne ake magana da shi, ake magana da su, don haka yasa aka gaya musu ni'imomi da suka sani, ba a gaya musu sauran da ba su sani ba. Amma ta yiwu kuma cikin waɗannan guda bakwai ɗin sun san wasu, amma waɗannan su ne mafi muhimmanci. Domin rayuwar ɗan adam yana buƙatar abinci, kuma yana buƙatar tsaro, yana buƙatar zaman lafiya. Mutuƙar ba zaman lafiya to babu kuma kwanciyar hankali, sannan kuma in akwai yunwa sannan ma babu kwanciyar hankali. Shi yasa Allah ya kawo misali da abu biyu ɗin nan. Ni'ima ta farko, babban ni'ima ta farko wanda Allah Maɗaukaki ya yi wa mutanen Makka, bai faɗe ta cikin wannan sura ba, amma kuma karantarwar suran yana iya nuna maka wannan ni'ima ɗin. Li'ila fi Quraysh, Allah ya hallaka misali Abraha al-Ashram saboda taimakon Qurayshawa su ci gaba da abin da suka saba na kasuwanci. Ila fihim rahlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt. Akwai wata hikima, lalle su bauta ma ubangijin wannan ɗakin Ka'aba ɗin, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Akwai wata hikima ta hallaka wancan kafiri da ya ba wai kawai Allah ya yi ne don ya tsare wannan ɗaki ɗin ba. Mecece ni'imar? Ita ce aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin garin Makka. Ina aka haifi manzon Allah? A Makka. Ina iyayensa da kakanni suke? A Makka. Wannan ita ce ni'ima mafi girma da Allah ya yi wa mutanen Makka. Kaddara a ce Annabi Muhammad an haife shi a Yola. Akwai ni'imar da Allah ya yi wa mutanen Yola da tafi wannan?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifarsa kenan. Ashe Allah ya yi ma mutanen Makka waɗannan falala saboda tanaji koko gyara mahalli na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, domin a wannan shekara aka haifi manzon Allah. Wannan ita ce nema ta farko wanda Allah bai faɗe ta ba cikin wannan sura. Nema ta biyu wato ita ce kasancewar Ka'aba ɗin nan shine ɗakin farko da Allah Maɗaukaki ya yi a duniya, wanda ya faɗa mana cikin suratu Ala Imrana, ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, lalle ɗakin farko da aka ajiye wa mutane lallazi bi Bakkata shine wanda yake Makka. Bakka ɗaya ne daga cikin sunayen Makka, don tana da sunaye da yawa, kamar da ake kiranta Ummul Qura, haka ake kiranta Bakka, ake kiranta Makka, uwar alƙaryu. Me yasa ake kiranta haka? Domin ga ɗaki na farko wanda Allah ya yi ma ɗan adam a duniyan nan shine ɗakin Ka'aba. Wannan daraja ce ga mutanen Makka. Allah ya ce mubarakan, wato ɗaki ne mai albarka, wa hudan lil alamin, shiriya ce ga duniya baki ɗai. Fihi ayatun bayyinatun, cikin Ka'aba akwai ayoyi bayyanannu, akwai ayoyi bayyanannu, akwai alamomi da suke nuna maka gaskiyar musulunci. Misali shine akwai wannan bakin dutse wanda yake zama masomin ɗawafi kuma wurin ƙara ɗawafi, Hajarul Aswad. Wannan dutsen daga aljanna Allah Maɗaukaki ya saukar da shi ma annabi Adam. Shi ne kaɗai dutse na aljanna wanda ke cikin wannan duniya. To wannan wata aya ce babba. Sannan Allah ya ce maqamu Ibrahim, ga wurin tsayuwan Annabi Ibrahim a fili. Lokacin da Annabi Ibrahim ya tsaya zai gina ɗakin Ka'aba, akwai wani dutse da ya kawo ya hau kansa saboda ya ƙara tsawo. Wannan dutsen da Annabi Ibrahim ya hau kai, sai Allah ya bar shatan kafansa akan dutsen, kamar yadda ka san mutum ya taka tabo ko laka. Ga alamar sawayen Annabi Ibrahim akan wannan dutsen. Kuma duk tsawon shekaru, ku duba tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shekarun da aka samu, mutane na taɓa wannan dutse, wasu na shafawa, musamman kafin bayyanar manzon Allah, kafirai suna tabarruci da wannan dutsen. Ai ga wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya, ga alamar kafarsa, don haka mutane da yawa suna tahowa neman albarka jikin wannan dutse saboda kafirci. To har zuwa zamanin Annabi, yawan shafa shi da ake yi bai sa alamar kafan Annabi Ibrahim ɗin nan ta bace daga jikin wannan dutsen ba. Illa kawai abin da Saudiya ta yi, ta killace shi a cikin wani ɗan ɗaki haka a gefen ɗakin Ka'aba. Abin da yasa ta killace shi saboda miyagu, akwai wanda zai yi ƙoƙari ya taho da ko wani ƙarfe ya fasa don ya tafi garin su da shi. Ko ka san mutanen mu na nan da yawa da za ga sun tafi suna ɗiban ƙasan Saudiya a taho da shi a laya. In ka tafi Mina, idan aka ce maka ranar sallah, ranar da ake yanka, za ga wasu na ɗebo kashin dabbobi suna shanyawa. Kashin dabbobin nan wani amfani yake musu in sun dawo duniya, ya in sun dawo kasan su kai za zo ce to ga kashin ma abin nan ragon maka, ko kashin ragon maka, wato za a yi amfani da shi ko a jiƙa a sha ko a yi wani abu. To shi yasa Saudiya ta killace wurin tsayuwar Annabi Ibrahim ɗin nan, maqamu Ibrahim, wurin da ya tsaya alamar kafafunsa nan, sai ta killace shi a cikin wani ɗan ɗaki, ba ta bari wani ma ya taɓa. Amma kuma za ka leƙa domin jikin raga ne, glass ne, za ka leƙa za ka ga alamar kafansa ɗin nan tana da yadda take da, har ma za ka yi zato kamar wato akan ƙarfe ya tsaya ɗin, ba ma dutse ba ne. To wannan wata alama ce babba da take nuna maka gaskiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma kasancewa musulunci gaskiya ne. To sai Allah ya ce Wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga Ka'aba to ya tsira. Wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shiga masallacin Ka'aba ya tsira. Walillahi ala nasi hajjul bait, wato tsiran nan zaman lafiya da ke Saudiya wata mu'jiza ce har yanzu. Allah ya ce to wata abin nan ni'imarsa kuma da yawan mutanen Makka ita ce walillahi ala nasi hajjul baiti, ya wajabta wa mutane zuwa aikin haji ma wannan ɗakin Ka'aba ɗin, man istata'a ilaihi sabila, duk wanda hanya ta sawwaka a gare shi. Wa man kafara, wanda ya samu hanyar ya tafi aikin haji amma yake zuwa ya butulce, fa inna Allaha ganiyun anil alamina, to Allah wadace ce game da talikai. Wannan wata mu'jiza ce, wata karama ce da Allah ya yi wa mutanen Makka. Aikin haji duk duniya babu inda ɗan adam yake sha'awar ya tafi in banda Makka. In dai kana musulmi wajibi ne ka tafi Makka. Gabacin duniya kake, yammaci kake, kudanci, arewaci, matuƙar kana da hali dole sai ka tafi aikin haji. Wajibi ne, rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. Har ma Allah yana cewa wanda ya butulce to ya sani Allah wadace ki, ko ya tafi aikin hajjin nan ko bai tafi ba, bai karan Allah da komai, bai rage Allah da komai. Wata ni'ima babba, ni'ima ta huɗu da Allah ya yi wa mutanen Makka, wato ita ce falalan sallah a ɗakin Ka'aba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah a ɗakin Ka'aba yana daidai da kai sallah a garinku sau 100,000. To kaga wannan wata daraja ce ta musamman ga mutanen Makka da Allah ke tunatar da su, ko dan wannan ya kamata a ce sun fi kowa ibada. Mutum ya sallah ɗaya a Makka, sallah ɗaya a Makka, kafin ka samu ladansa sai ka yi irin wannan sallah sau 100,000. Anya ma rayuwarka za ta kai ka yi sallah ɗaya in mutum ya yi a Makka, to kafin ka samu lada irin nashi sai ka yi sallah sau 100,000. Wannan duka albarka ne na addu'an Annabi Ibrahim. Suratul Baqara Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'il.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Wato Allah maɗaukaki a suratul Baqara ya ce wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'il, ka ambaci lokacin da Annabi Ibrahim da shi da ɗansa Annabi Isma'il suke ɗaga fandishin ɗin Ka'aba. Annabi Ibrahim shi ya gina Ka'aba. Min bayan ruwan tufana ɗakin Ka'aba ya rushe. Allah ya turo Annabi Ibrahim ya ce ya gina Ka'aba a daidai bigiran da da can take kafin a yi ruwan tufana. To lokacin da suke wannan gini sai suka yi addu'a, Rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓar mana wannan aiki. Shi kaga wannan sunna ce ga duk wanda ke ginin masallaci ko makaranta ya ringa addu'a. Kada don kana gina masallaci kai zaton aikin ka ɗin nan kawai Allah ya karɓa. Ka roƙe shi ya karɓan. Ku duba Annabi Ibrahim yana gina Ka'aba, akwai masallacin da yafi Ka'aba? Babu. Babu masallacin da yafi Ka'aba. Amma duk da haka Annabi Ibrahim bai saki jiki da cewa Allah ya karɓi aikinsa ba. Yana roƙon Allah, Allah ka karɓi wannan aiki da nake yi na ginin wannan ɗaki. Ya Allah ka karɓa. Wani in ya gina masallaci gani yake su ne sahun gaba na tafiya aljanna a lahira. Sai ka yi addu'a, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suna addu'a, suna gini, suna addu'a. Ya Allah ka karɓar mana wannan aiki da muke yi na gina maka ɗaki. Lalle kai ne mai jin addu'a, kai ne masanin zukatanmu. Ka sani wato zukatanmu ba mu da wata manufa illa samun yardanka da wannan gini da muke yi saboda bin umarninka, kai ka ce mu zo mu yi wannan gini.
Sai suka ci gaba da addu'a suna cewa rabbana waj'alna muslimaini laka. Shine malaman sunna suka ce mana wannan yana nuna maka cewa idan mutum ya gina masallaci to yayi addu'a Allah ya karɓan masa. Kun ga yayi amfani ya abin da ake ce ma wasila, yayi ƙoƙari ya samu tsani na isa kusa da Allah. Na'am, Allah yana karɓan ayyukanmu ko Allah yana karɓan addu'anmu idan muka yi, Allah ka bani kaza, Allah yana ji kuma zai baka. Amma akwai buƙatan ka nemi tsani. In kana da buƙata wajen Allah to ka nemi tsani. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu as-salihu yarfa'uhu. Addu'anka tana isa ga Allah, amma aikinka na ƙwarai shi yake zama tsani, shi yake zama jirgin saman da zai ɗauki wannan addu'an naka ya kai saman bakwai wajen Allah. Don haka idan kana da addu'a, kana da buƙata wajen Allah, ka gabatar da wani aikin ƙwarai, ka gabatar da wani kyakkyawan aiki, to sai ka jera addu'a bayan wannan aikin. Yasa malamai ke cewa ko sallah ce ka gama, kafin ka yi sallama, tunda ka yi aikin ƙwarai, to sai ka goya da addu'a. Idan aka yi taro kamar wannan, taro ne wanda yake na addini, kafin mu tashi mun yi aikin ƙwarai, sai mu ɗora da addu'a. Duk abin da mutum ya yi na ƙwarai, to kafin ya tashi ya yi addu'a. Ya yi tsani kenan na miƙa buƙatunsa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kisa ake son ka yi sadaka sannan ka yi addu'a, ko ka yi sadaka ka yi aikin ƙwarai sannan ka yi addu'a, ko kuma ka yi azumi sannan ka yi addu'a, ko ka yi sallah sannan ka yi addu'a, ko ka gina masallaci sannan ka yi addu'a, ko ka yi zikiri sannan ka yi addu'a. Wannan yasa wasu malamai suke cewa idan mutum ya gama sallah sai ya ɗaga hannu yana addu'a, ya yi kuskure. Domin lokacin da ka gama wannan aikin ƙwarai ɗin sai ka yi addu'a, ba sai lokacin da kake cikin sallah sai ka yi addu'a kafin ka yi sallama. Amma ka bari sai da ka gama sallah sannan sai ka yi addu'a. Wasu fa, ka duba Fathul Bari na Ibn Hajar yadda ya kawo mas'aloli biyu ɗin nan, dan Imam Bukhari musamman ya babi a mujalladi na 2 littafinsa Kitabus Salat, ya kawo bayani akan shin ina ne musulmi ya kamata ya yi addu'a, shin a cikin sallah ne ko bayan ya yi sallama. Amma akasarin malaman sunna sun tafi akan cewa ka yi addu'a kafin ka yi sallama ya fi a ce ka yi addu'a bayan ka yi sallama, domin ka riga ka yi aikin ƙwarai, to kafin ka tashi daga wannan gurin sai ka yi addu'a. Ita kuwa sallama mun sani ita ce ƙarshen sallah, ko an ce miftahu salati, mabuɗin sallah kabbara, makullin ta fa sallama. Da zarar ka yi sallama ka gama sallah. In kana cikin sallah lokacin da kake tahiya ba kai sallama ba, kana nan gaban Allah madaukakin sarki, yana fuskantar ka, yana sauraron ka, lokacin ya kamata ka miƙa bukatunka ga Allah. Da zarar ka yi sallama shikenan kuma munajati da Allah ya riga ya ƙare. To bayan ka gama munajati sai ka daga hannu kuma kana Allah bani, Allah bani, Allah bani. Lokacin da ya kamata ka roƙa ya riga ya wuce. Idan kuwa kana so ka yi addu'a bayan sallama ɗin, to ka ɗan daure ka zauna ka ja carbi, ga mai jan carbi kenan, ko mu ce ka yi tasbihi, ka yi zikiri. In ka yi zikiri, bayan ka gama zikirin da ka yi, ka yi aikin ƙwarai, sannan sai ka goya da addu'a. Ku duba Annabi Ibrahim, ya gina Ka'aba, ya gabatar da aikin ƙwarai, to sannan sai ya goya da addu'a, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To sannan sai kuma ya koro wasu bukatunsa na daban. Da farko dai, ya Allah ka karɓan mana wannan ginin Ka'aba da muka yi. To sannan kuma ga wasu bukatunmu, kamar kai ne addu'anka na farko a sallah, ya Allah ka karɓi sallan nan da na yi tukuna. Sannan in kana neman arziki ka ce to Allah, bayan karɓan sallar ƙofa akwai wasu bukatu, ina neman arziki, ko akwai wancan ina neman ta da aure, ko ina neman mota, ko wani abu, ko Allah ka kare ni daga sharrin kaza, ko ina neman matsayi kaza na gwamnati. Amma addu'anka ta farko ta kasance roƙon Allah ya karɓi wannan aikin da ka yi. Wannan sunna ce ta Annabi Ibrahim, kuma sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da farko suka ce rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa mana wannan aiki da muka yi, innaka antas samiul alim. Sannan sai suka ce rabbana, ya Ubangiji, waj'alna muslimaini laka, ya Allah ka sa mu mu kasance musulmai gare ka, masu miƙa wuya gare ka. Ku duba Annabi Ibrahim, annabin Allah, Khalilur Rahman, banda Annabi Muhammad babu wani annabin da ya kai shi daraja wajen Allah.
Amma duk da haka bai sadu da ba, bai saki jiki cewa shi ɗin nan mutumin kirki ne wajen Allah ba, yana roƙon Allah, ya Allah ka sa ni cikin mutanen kirki, yana roƙon Allah. Kullum ɗan adam abin da ake so ya kasance shine yana burin ya zan cikin mutanen kirki, kada ya ɗauka yana ciki. Kar ka ɗauka kana ciki, don in ka ɗauka kana ciki to sai a waye gari kana cikin mutsiyata. Domin in ka saki jiki cewa kana cikin mutanen kirki, to ba dalilin da zai sa kuma ka tsaya kana aikin ƙwarai. Amma in kana fatan ka zan cikin mutanen kirki, to za ka yi ta ƙoƙarin ayyukan da za su sa ka zan cikin mutanen kirki, to ladar ka sai ta yi ta yawa. Annabi Ibrahim yake cewa da shi da ɗansa, rabbana waj'alna muslimaina laka, ya Ubangiji ka sa mu kasance musulmai gare ka, ka sa mu kasance masu miƙa wuya gare ka. Wa min zurriyatina, haka kuma zuriyar mu, ummatan muslimatan laka. Wato shi ya sani zuriyar sa baki ɗaya ba za ta kasance musulma ba, sai ya ce wa min zurriyatina. Ai kaga cikin zuriyar Annabi Ibrahim akwai Yahudawa ko? Ɗansa Annabi Ishaq, Yahudawa sun samo asali daga ƙarƙashin wannan ɗan nashi. Annabi Isma'il, Larabawa suka samo asali daga ƙarƙashin zuriyarsa. Da waye aka gina Ka'aba? Da ɗansa Annabi Ismail, kakan Larabawa. Shi sa Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka ce wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka, sai suka ce wa arina manasikana, ya Allah ka nuna mana wuraren ibadanmu. Don haka bayan sun gama ginin Ka'aba, sai mala'ika Jibril ya taho ya jagorance su ga yadda ake ɗawafi, ga yadda ake sa'ayi, ga yadda ake tafiya Arfa. Duk ya nuna musu manasikal hajji, wuraren ibada na aikin hajji kafin ya tafi. Ya nuna ma Annabi Ibrahim da kuma Annabi Ismail. Wa tuba alaina, suka ce ya Allah ka yafe mana, innaka anta tawwabur rahim, lalle Allah kai ne mai yawan karɓan tuba, mai yawan jin kai. Annabawa ma ashe suna cewa Allah ka yafe mana. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, wa ba'ath fihim rasulan, ka turo ma mutanen wannan garin Makka, ka turo musu da annabi minhum, kuma wannan manzo da zaka turo ya kasance daga cikin su ne, a haife shi a garin Makka, yatlu alaihim ayatika, ya dinga karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, ya dinga karantar da su Qur'ani da hadisai, wa yuzakkihim. To sai ni'ima ta biyar ita ce alqibla. Ina alqiblar musulmi take? Ina muke fuskanta in za mu sallah? Makka. Muna fuskantar Makka, ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba yana wani gari? Makka. Wannan daraja ce ga mutanen Makka. Musulmin gabas dole ya juyo Makka. Yau idan da a ce George Bush zai musulunta, Allah ka sa, ina zai fuskanta ya sallah? Makka. Ko zai fuskanci garin su, kasan su ya sallah? Dole mutumin gabas ya juyo yamma, dole mutumin yamma ya juya gabas, dole mutumin kudu ya juyo arewa, mutumin arewa ya juya kudu. Duka alƙiblar mu guda ce, ita ce Makka, ɗakin Allah. Akwai wani mutum wanda yake Japan, wato na manta sunan littafin nan da na karanta wannan magana. Wani sarki ne, wannan sarkin kafiri ne. Shi abin yana damunsa da ake fuskantar Saudiya ana sallah, damuwarsa kenan. Musamman yasa aka yi wani ɗaki a can, ya ce su dinga fuskanta. A Japan wallahi abin da ya faru, na manta sunan littafin, duran da Allah ya sa na tuna zan gaya muku da tarihin ma mutumin. Musulman da suke Japan ɗin nan babu mutum ɗaya da ya ko saurare shi, baki ɗaya suka dawo fuskantar Ka'aba, domin shi ne kaɗai alƙiblar musulmi. Duk inda kake dole ka fuskanci Makka kai sallah, dole ka fuskanci ɗakin Allah Ka'aba kai sallah. Allah ya ba mu labarinsa cikin suratul Baqara, ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Allah yake qad nara taqalluba wajhika fis sama'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya koma Madina ya ɗauki wata 16 yana fuskantar Qudus yana sallah. Qudus yake fuskanta yana sallah. To duk da yake yana fuskantar Qudus yana sallah ɗin nan, hankalinsa bai natsu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum burinsa a ce Allah ya saukar masa da umarni ya koma fuskantar Ka'aba. Amma da shike Allah bai sa ya fuskanci Ka'aban ba, bai fuskance ta ba, sai na fuskantar Qudus. Shine Allah yake qad nara taqalluba wajhika fi sama'i, mun ga yadda kake jujjuya fuskar ka a sama, kana sauraron zuwan mala'ika ya zo ma da sako cewa ka daina fuskantar Qudus ka koma fuskantar Ka'aba. Ya koma Madina, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fuskantar arewa maimakon ya fuskanci kudu, domin Makka tana kudu ne da Madina, sannan Qudus tana arewa ne da Madina. Allah yake falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, to yanzu za mu jibinta maka wata alƙibla da za ka yarda da ita, wadda ranka zai yi daɗi game da ita. Sai Allah yake mar fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, daga yanzu ka juya fuskar ka ka kalli masallaci mai hurumi, shine masallacin Ka'aba. Yace mana mu musulmi wa haisu ma kuntum, duk inda kuke, fawallu wujuhakum shatrahu, ku juya fuskokinku saitin Ka'aba kuna fuskanta ku yi sallah. Allah ya ce wa innal ladina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun. Hatta waɗanda Allah ya ba su littafi, ma'ana Yahudawa da Kirista, sun san cewa alƙiblar gaskiya ita ce Ka'aba wadda take garin Makka. Amma duk abin da suke Allah bai rafkanu ba, ma'ana ya san abubuwan da suke faɗa na sharri da sauransu. Kun ga wannan kasancewar musulmi duk inda yake yana fuskantar Ka'aba, Ka'aba ɗin kuma a garin Makka yake, ya zamanto Ka'aba yana cikin manyan ni'imomi, ko alƙibla tana cikin manyan ni'imomi da Allah maɗaukaki yawa mutanen Makka. Wannan ita ce ni'ima ta biyar. Sai ni'ima ta shida. Ni'ima ta shida ita ce ruwan Zamzam. Ruwan Zamzam da kuke gani wata ni'ima ce, wata falala ce ga mutanen Makka. Akwai wani malami da ake kiransa Sa'id Bakdash, yayi littafi Fadlu Ma'i Zamzam. Ba shi kaɗai yayi littafin ba, malaman da suka yi littafai akan falalan ruwan Zamzam suna da yawa, malamai suna da yawa. Hatta akwai limamin Makka Abdurrahman Sudais, wanda ya kawo ziyara Sokoto, ko ya taho ya buɗe wata makaranta ko masallaci ne, yana cikin waɗanda suka rubuta littafi musamman akan falalan ruwan Zamzam. Ya rubuta littafinsa wato lokacin da yake jami'a, lokacin da yake jami'a ya rubuta wannan littafi. Kafin ya graduating ya rubuta wannan littafi. Littafin yana nan ana sai da shi a Saudiya. To da shi da wasu malamai da dama, amma wannan littafin Sa'id Bakdash da nake ba da misali da shi, sunansa Fadlu Ma'i Zamzam, ya kawo magana a ciki shafi na 49, sai da ya ɗauko tarihin ruwan Zamzam ya faɗa a cikin wannan littafin nashi. Ya kawo tarihi tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa, ya ce an samu shekara 1000, wanda kuma haka ne, domin in ka duba littafin Alhawi lil Fatawi na Imam Suyuti, mujallabi na 2 shafi na 139, shi ma ya faɗi haka wannan misali wato tarihi din. Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa an samu shekara 1000. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa aka samu shekara 1900. Tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka samu shekara 570. Yace sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka haife shi ya shekara 53 a garin Makka kafin ya hijira. To daga hijira kuma zuwa yau shekara 1422. In ka haɗa lissafin shekarun nan kaf daga zamanin Annabi Ibrahim zuwa shekarar bana, shekara 4945. Ya ce tun daga zamanin Annabi Ibrahim ake shan ruwan Zamzam har zuwa yanzu wannan ruwan bai kare ba, kuma rijiya ce guda. Shekara 4945. Kuma wani babban abin mamaki shine duk garin Makka babu rijiya, ko ka tona ba za ka samu ruwa ba. Ka duba yadda suke sassaƙan dutse ana gini, amma ba a samun ruwa a ciki. Ruwa ɗaya ne a Makka, shine na rijiyar Zamzam, kuma tsawon shekarun nan ake sha. Ka tuna fa, Duniya ake haɗuwa a Saudiya. Muna tafiya aikin haji da yawa, akwai masu zuwa da jarka jarka, muka muka, ko kuma kar ka ga irin tankuna da hukumar Saudiya ta tanaji saboda ɗiban ruwan Zamzam ana rarrabawa. Duk masallaci da yake Makka zaka taras akwai ruwan Zamzam da aka aje. In kai sallah ka ɗiba ka sha kawai, ba sai ka yi wahala ka tafi ma jikin Ka'aba ba. Daga Makka ake ɗiba ana kaiwa masallacin Madina. Ana tafiya, in ka tafi masallacin Madina ga ruwan Zamzam. Ba sai ka yi wahala ka tako ka taho Makka sannan za ka samu ruwan Zamzam ba. Amma duk yanda ake rarraba ruwan nan, yanda ake shansa har zuwa yau, wannan ruwan bai kare ba. Ya ce wannan ya isa mu'ujiza, ya isa wata ni'ima da ya kamata a ce mutanen Makka suna lissafinta daga cikin ni'imomin da Allah maɗaukaki ya musu. Ruwan Zamzam yana da falala mai yawa. Zan gaya mana wasu hadisai kamar guda 10 dangane da falalar ruwan Zamzam. Na ɗaya, Abdullahi bin Abbas ya kawo hadisi da shi da Abdullahi bin Umar, hadisi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u Zamzam ainun min uyunil jannati. Ruwan Zamzam wani ido ne daga cikin idan. Ka ce ka sha ruwan aljanna sai wani ruwa? Don haka duk wanda ya sha ruwan Zamzam in ya ce maka ya sha ruwan aljanna ya yi ƙarya? Hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah mutum biyu suka ruwaito shi. Ruwa ne da Allah ya kawo mana shi daga aljanna, daga nan duniya mu sha shi mu ji yadda yake. Saboda haka dole a samu wannan ruwan yana kunshe da albarka wanda ba a samu a cikin ruwa na wannan duniya din. Hadisi na biyu, shi ma hadisin ingantacce ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u Zamzam khairu ma'in ala wajhil ardi. Ruwan Zamzam shine ruwa mafifici akan fuskar duniya ɗin nan, babu wani ruwa da yafi ruwan Zamzam daraja, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce fihi ta'amu tu'mi wa shifa'u suqmi, a cikin sa akwai abinci da ke kosar da mutum, akwai magani da ke warkar da mutum daga dukkan ciwo. Akwai da yawa waɗanda muka yi aikin hajji da su bariya ɗan bara. Akwai mutum guda wanda nake hira da shi, masaukin mu guda, na tambaye muna hira dalilin zuwansa aikin haji, ya ce mun wallahi ƙarfin zuwansa aikin haji wata cuta ce Allah ya sa masa a cikin kai. Ya yi yawo asibitoci da dama, ya gana da likitoci masu yawa, Allah madaukakin sarki bai sa ya yi dace da magani da zai samu sauƙin wannan ciwo ba. Sai wani malami ya ce masa ya yi ƙoƙari ya yi tanadin kuɗi ya tafi aikin haji, in ya taho ya sha ruwan Zamzam, in Allah ya zai samu sauƙi. Wannan wallahi billahi tallahi rantsuwa uku ya faru, ni ke hira da shi, ba wani ne yake bani labari ba. Na ce masa to yanzu ka sha? Ya ce wallahi ranar farko da muka zo daga Madina, ɗiban ruwan da na yi nan na yi addu'a, ya Allah ka yaye min wannan cuta, ina sha ina rabuwa da ciwon. Akwai wata mata kuma, ita ma ni da ita muka yi magana, ta ce min malam abin da ya kawo ni maka don ina musu bayani, ina musu wa'azi ne akan falalan ruwan Zamzam. Ka san akwai waɗanda in sun tafi aikin haji sai je sayan bagaruwa ne ko gabaruwa ko waye sa su oho. Ga abin da ya kamata ka sayo, ga abin da ya kamata ka saya, kuma ma ana raba shi kyauta. Da yawa akwai santa da aka yi inda za ka tafi da jarkanka, jarka kawai za ka saya, amma kana zuwa za a zuba ma a cika maka shi. In kana son drone za a cika ma kyauta ka dawo da shi. Ta ce wallahi ni duk ƴaƴan da Allah yake bani maza ne, ni mace ce kawai Allah bai taɓa bani ba, shine na taho maka don Allah ya bani haihuwa. Wannan tafiyar mu aikin haji bariya kenan, bara muna dawowa ta samu ciki ta haifi ƴa mace. Duk ƴaƴanta maza ne, mace take so, kuma Allah ya bata. Ta sha ruwan Zamzam da nufin Allah ya bata wannan. Hadisi ne sahihi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uku, kada mu manta tarihi ya tabbatar mana Allah ya wanke zuciyar Annabi sau huɗu da ruwan Zamzam. Na farko, lokacin da Annabi yake wajen Halimatu Sa'adiyya da yana shekaru 4 da haihuwa, ka duba littafin Muslim, Sahih Muslim, Kitabul Iman, ya tafi kiwo, wanda kun sha jin wannan tarihi. Mala'iku suka sauko suka kama shi, suka tsaga cikinsa, Kirjinsa kai suka ciro zuciyarsa, suka zo da tsistun min zahabin bima'i Zamzam, suka zo da wata tasa, tasan zinare, cikinta akwai ruwan Zamzam, suka wanke zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka mai da zuciyar suka ɗinke. Wanda Anas bin Malik da ya girma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, ya ce na zauna gidan Annabi shekara 10, qad kuntu ara athara zalika al-makhit fi sadrihi. Idan Annabi ya cire riga, kana gani a fili ga alamar inda aka tsaga, kamar an sa wuka an tsaga, kamar an sa allura da zare an ɗinke. Za ka ga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alamar wanda aka masa tiyata, in ji Anas bin Malik. Lokaci na biyu da Annabi aka wanke zuciyarsa da ruwan Zamzam shine lokacin da ya cika shekara 10 da haihuwa. Lokaci na uku shine lokacin da mala'ika ya kawo masa wahayi na farko, lokacin yana shekaru 40 da haihuwa. Zuwan mala'ika Jibrilu na farko gare shi, kafin a bashi wahayi sai da aka sake wanke zuciyarsa da ruwan Zamzam, duk da yake hadisin yana da rauni. Lokaci na huɗu shine lokacin da Allah ya sauko masa da mala'ika cewa yana bukatansa a saman bakwai, zai tafi Isra'i. Ka duba Sahihul Bukhari kitabus salati da littafin Muslim kitabul iman, hadisin Abu Zarr al-Ghifari, hadisi ne muttafaqun alaihi. Daren da manzon Allah ya yi Isra'i zuwa saman bakwai, sai da aka ɗauke shi aka kai shi Ka'aba, tsakiyar ɗakin Ka'aba mala'ika ya kwantar da shi, ya tsaga cikinsa, ya ɗebo ruwan Zamzam ya wanke zuciyarsa, sannan ya ɗauke shi ya ɗora shi kan Burak, aka tafi mi'raji saman bakwai. To wannan yana nuna maka daraja da kuma falala ta ruwan Zamzam. Allah ya wanke, ya sa an wanke zuciyar manzon Allah da wannan ruwan. Da a ce ruwan ba shi da daraja, da ba a wanke zuciyar manzon Allah da shi ba. Hadisi na huɗu, hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, wanda Ahmad Shakir Allah ya ji kansa da ya sharhan Musnad ya tabbatar da cewa wannan hadisi ingantacce ne, hadisin Abdullah bin Abbas. Yace ja Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Abbas ya ce wata rana Annabi ya tafi zuwa rijiyar Zamzam. Fa zi'na lahu dalwan, sai muka jawo masa guga guda na ruwan Zamzam. Fashariba, manzon Allah sai ya kafa bakinsa ya sha wannan ruwan, ya ɗiba ya sha. Thumma mabmaba, sai ya kurkura bakinsa. Majja fiha, manzon Allah sai ya wato ya zuba ruwan nan da ya kurkura bakinsa, ya burtsa wannan ruwan a cikin rijiyar a cikin wannan gugan. Thumma afragnaha fi Zamzam. Abdullahi bin Abbas ya ce sai muka ɗauki wannan guga, sai muka juya ruwan kuma a cikin ruwan rijiyar Zamzam. Kun ga an jawo wa Annabi guga guda. Da aka jawo masa guga guda na ruwan Zamzam, yayi alwala da wannan ruwan. Bayan yayi alwala ya sha ruwan, da farko ya sha, yayi alwala, ya kurkura bakinsa, sai ya sake fesa wannan ruwan kuma a cikin gugan. Abdullahi bin Abbas ya ce sai suka ɗauki wannan guga suka juye ta a cikin rijiyar Zamzam. Hadisi yana cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisi ne ingantacce. Don haka duk mutumin da ya sha ruwan Zamzam kamar yana shan yawun bakin wane? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa Annabi ya haka? Saboda fatan duka al'ummarsa, ba ma waɗanda suka yi zamani da shi ba, duka al'ummarsa har zuwa tashin kiyama, wanda duk Allah ya kaddara zai zo aikin haji zai sha ruwan Zamzam, to zai samu albarkacin yawun bakinsa. Hadisai da dama sun tabbatar mana dukkan jikin manzon Allah yana da albarka, gashin manzon Allah na da albarka, fatar jikin manzon Allah tana da albarka, yawun manzon Allah na da albarka, faratun manzon Allah suna da albarka. Don haka yasa wani lokaci da manzon Allah aka yi masa, aka rage mar gashi bayan aikin haji, Khalid bin Walid yana gurin da aka wanzami ya cire gashin, sai ya ce ba ni gashin nan, da ya bashi sai ya sa aljihunsa. Yana tafiya gida ya ɗauko hulansa, ya ce a ɗinke wannan gashin da hulan nashi, aka ɗinke. Don haka sai yana sa hulan akan shi, wato yana sa gashin Annabi akan gashinsa in za a tafi yaki. Khalid bin Walid yana tabarruki da wannan hulan wanda cikinta akwai gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya tabbata cikin labari. Ka ta yiwu ka ce to shikenan Khalid bin Walid yayi laya, la summa kalla, ba haka ba ne. Abinda ake nufi shine Khalid bin Walid ya nemi tabarruki da jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin hadisai sun tabbatar mana jikin Annabi Muhammad yana da albarka. Amma jikin malamin garinku babu hadisin da aka ce yana da albarka, ko akwai?
To ka ƙyale malamin garin ku yayi kaki ya tofar kalashi, ka zama kazami. Saboda shi malami ka san farkon shi, amma ka san ƙarshen shi? Baka sani ba. Ka san farkon malam, amma baka san ƙarshen malam ba. Shi kansa malamin ma bai san ƙarshensa ba. Saboda haka ba shi da garanti na cewa yana da wata albarka a jikinsa da zai tofar da yawo wani ya lashe ya samu albarka, babu shi. Allah shi samu gani. Akwai misali da zaka samu na annabi ya yi kaki ya tofa a ruwa, sahabbai suka sha. Zan baka references, ba ma wannan ba, ka duba kitabul sahihul Bukhari, kitabul anbiya, da kitabul manaqib, da kitabul fada'il sahaba, da kitabul manaqib Sayyidina Ali, da kitabul magazi, babu gazwati Ta'if, kuma ka duba sahih Muslim, fada'il sahaba. Duk waɗannan wurare in ka duba zaka ga hadisai da ake bayani annabi yayi kaki ya tofa a ruwa an sha saboda neman albarka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi samu gani. Hadisi na biyar da ke nuna maka falalan ruwan Zamzam. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yaro ƙarami, wannan labari yana cikin at-tabaqatul kubra na Ibn Sa'ad. Ummu Ayman ita ce uwar goyon manzon Allah, ita ce renon manzon Allah. Ummu Ayman wanda ta musulunta, ta riski musulunci, ta musulunta, Allah ya kara mata yarda. Tana ba da labarin annabi lokacin yana ƙarami, ita take renon shi. Ta ce ma ra'aytu nabiyya shaka ju'an wala atasha, lokacin da manzon Allah ke ƙarami bai taɓa kukan yunwa ko kishi ba. Kaga dai yaro kan ce yana jin yunwa ko yana jin kishi, annabi bai taɓa yi ba lokacin yana ƙarami, in ji Ummu Ayman. Ta ce kana yagdu, da sassafe annabi yana sammako, yana ƙarami fa, da sassafe zai sammako ya bar gida ya tafi jikin Ka'aba, fa yashrabu min Zamzam, ya je ya sha ruwan Zamzam sai ya dawo. Duk garin Allah ya waye annabi yana haka. Fa a'ridu alaihi al-gada, sai in bashi abinci in ce to ga abin kalace, ga abin karyawa. Fa yaqulu, sai manzon Allah ya ce la uriduhu ana shab'an, ba ni son abinci saboda koshe nake. Da yawa lokacin da manzon Allah ke yaro ƙarami abincinsa shine mene? Ruwan Zamzam. Wannan labari yana cikin at-tabaqatul kubra na Ibn Sa'd. Falalar ruwan Zamzam na shida shine hadisin Abu Dharr al-Ghifari. Hadisin Abu Dharr al-Ghifari yana nuna mana cewa yana ƙarfafa mana wancan magana ta tabaqatul kubra na Ibn Sa'ad da suke ba hadisi ba ne ya taho tartibi, amma wannan hadisi yana cikin littafin Muslim, Sahih Muslim, daga Bukhari kuwa sai Muslim, kitabu fadail sahaba. Abu Dharr al-Ghifari lokacin da ya musulunta ya ce ya taho garin Makka. Da ya zo Makka sai da ya kwana 30 bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai san shi ba ne. Yana tsoron ya kira wani ya tambaye shi waye Muhammad, kar a kashe shi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci farkon musulunci yana da baƙin jini mai tsanani a wajen mutanen Makka. Har ma in aka ga wani mutum da ke ƙoƙarin ya isa ga Annabi to shi ma sai an cutar da shi. Saboda haka da ya taho garin Makka sai da ya zauna kwanansa 30 yana la'akari da yanayin wato mu'amalar jama'a da tafiye-tafiyensu da shige da ficensu, har dai zai iya gane makansa ba tare da ya tambayi kowa waye Muhammad ba. Shi baya so ya tambayi wani, yana so idon sai ya nuna masa, zuciyarsa ta raya masa cewa wannan mutum shine Annabi Muhammad. Sai da ya kwana 30, ya ce rana ta 30, kwana rana ta 31 ja annabi, sai ga annabi ya taho. Kuma kullum yana zama ne gefen Ka'aba, domin nan ne wurin hiran manyan mutanen Makka. Ranar sai ga manzon Allah ya taho, hatta salamal hajara, manzon Allah yana isowa masallaci, da zuwansa sai ya shafa wannan bakin dutse din da ke jikin Ka'aba, rukuni kenan. Sannan wa tafa, ya kama dawafi ma'a Abubakar, tare da shi akwai sayyidina Abubakar. Bayan annabi ya gama dawafi wa sallah, sai ya nafilfilu. Dama ana so bayan kayi dawafi kai sallah ko? To sai ya ƙyale shi, ya gane cewa wannan mutum shine Annabi Muhammad. Da ya bar shi sai da ya gama dawafinsa ya je sallah, shi da Abubakar suka zauna. Abu Zar al-Ghifari sai ya taho inda yake zaune, sai ya ce masa assalamu alayka ya Rasulullah. Abu Zar al-Ghifari shine awwalu man hayyahu bis salami, Mutum na farko da ya gaida annabi da sallama ɗin nan shine mutum na farko, ba wanda ya fara wa annabi sallama illa Abu Zar al-Ghifari. Ya zo ya ce masa assalamu alaika ya Rasulallah, amincin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya amsa masa da cewa wa alaika wa rahmatullahi, kai ma amincin Allah ya tabbata gare ka da kuma rahamar Allah. Kun ga yana tabbatar mana cewa wanda duk ya maka sallama ka gaida shi da abin da ya fi waccan ko? Sai annabi ya ce masa man anta, waye kai? Sai ya ce ana min gifarin ya Rasulallah, na taho ne daga ƙauyen kabilar Banu Gifar. Sai annabi ya ce masa mata kunta ha huna, tun yaushe kake nan? Tun yaushe kake nan garin? Sai ya ce kad kuntu ha huna mundu 30 baina lailatin wa yawmin. Na kasance a wannan gurin da ka gani tsawon kwana 30 dare da yini. To sai annabi ya tambaye shi faman kana ya muka, to wake ciyar da kai kenan kwana 30 dare da wuni? Kala sai ce ma kana li min ta'amin illa ma'u zamzam. Ba ni da wani abinci in ban da wannan ruwa na zamzam. Bai ma musulunta ba jama'ar musulmi. Kwanansa 30 ba shi da wani abinci illa ruwan zamzam. Hadisin yana cikin Sahih Muslim, kitabu fada'il sahaba, da ya kawo hadisi akan falalan Abu Zar al-Ghifari. Hadisi ingantacce. Sai ya ce wa annabi fasamintu, kaga ruwa nake shafa ya kai manzon Allah, amma gashi na yi kiba hatta ta kassarat ukulu batni, har sai gashi wato na yi teɓa, ciki na yayi wata tattara, wa ma ajidu ala kabidi sakhfata ju'in, sannan kuma ba ni jin alamar yunwa ma a cikin zuciyata. Kwana 30 ne ina shan wannan ruwa. Kala sai annabi ya ce masa ab ai innaha mubaraka, wannan ai ruwa ne mai albarka dama, innaha ta'amu tu'min, ai abinci ne mai wato mai kosar da dan adam, duk wanda ya ci duk wanda ya sha shi ya ishe shi abinci, ruwa ne mai matsayin abinci. Kun ga wannan hadisi, hadisi ne sahihi kamar yadda na gaya muku, yana cikin littafin Muslim. Yana tabbatar maka cewa mutum yana iya zama ba shi da wani abinci banda ruwan zamzam kuma ya rayu, amma kuma imani nan ba a gwada Allah, saboda akwai wanda zai ce bari in je in gwada ko to zaka jarraba Allah kenan, ta yiwu kuma sai ya wahal da kai. In ka duba Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya ji kansa da rahama, yana cewa ni kaina shahadtu man yatagazza bihi al-ayyam zawat al-adad, na gani da ido na mutumin da ya mai da ruwan zamzam abincinsa kwanaki masu yawa, qariban min nisfi shahri wa aksar. Akwai mutumin da yakan kai kusan wata ba shi da abinci banda ruwan zamzam, akwai wanda ma yake fin wata guda ba shi da wani abinci illa ruwan zamzam, wala yajidu ju'an, amma kuma bai samun yunwa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda in kana maganar malaman sunna dole ka kawo shi ko, ya faɗi wannan a cikin Zadul Ma'ad, Allah ya ji kansa da rahama. To abu na bakwai shine hadisin da ke mana bayani game da falalar ruwan zamzam, hadisin Imam al-Baihaqi wanda ya ce hadisin hasanun, hadisin yana da kyau, wanda yake nuna maka cewa ruwan zamzam magani ne kamar yadda muka kawo farkon bayanin mu. A cikin littafin Imam al-Baihaqi ya ce yahmiluhu an-nabiyyu fil adawi wal qirab, idan za a tafi yaƙi annabi yana sa a ɗebi ruwan zamzam a cikin tulu da kuma salka, tuluna da kuma salkuna, sai a ɗebi ruwan zamzam a ciccika. Idan an tafi yaƙi, wa kana yasubbu minhu ala al-marda wa yasqihim, idan aka samu masu raunuka bayan an gama yaƙi, sai annabi ya sa a kawo ruwan zamzam a ringa ba su suna sha, kuma ana yayyafa musu. Me yasa annabi ya sa aka ɗebo ruwan nan tun daga Makka? Saboda albarkan da ke cikin wannan ruwan. Ashe kun ga kenan ruwan zamzam magani ne. Don haka hadisai da yawa sun tabbatar mana falalansa, falalan wannan ruwa na zamzam. Na gaya mana hadisi kamar guda bakwai. Hadisi na takwas, wanda shi ma hadisi ne ingantacce, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma'u zamzam lima shuriba lahu, ko ma'u zamzam yana matsayin duk abin da aka sha da niyya domin sa. In ka sha, annabi ya ce fa in sharibtahu tastashfi bihi shafaka Allah. Idan ka sha ruwan zamzam saboda ka nemi sauƙi, Allah zai warkar da kai. Wa in sharibtahu musta'idan a'azaka Allah. Idan ka sha ruwan zamzam saboda neman tsarin Allah, Allah zai tsare ka. To ga misalai, Imamu Ahmad bin Hanbali malamin sunna ya sha ruwan zamzam Da rashin lafiya ya same shi, Allah maɗaukaki ya warkar da shi, bai sha ko wata ƙwaya ba illa wannan ruwan kawai. Imamu Hanbali. Ibn al-Qayyim al-Jawziya shi kansa ya zauna Makka yana shan ruwan Zamzam, in zai sha sai ya karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sai ya sha. Da haka Allah ya warkar da shi daga ciwon da yake fama da shi. Ga misalai da yawa, kamar misali Sayyidina Umar, in ya ɗebi ruwan Zamzam ya sha, yadda ibn abin kamar yadda Ibn Mubarak ya bayani, ya ce yana cewa Allahumma inni ashribuhu li dhama'i yawmil qiyama, ya Allah ni ina shan wannan ruwa ne domin ka kawar min da kishi na ranar tashin kiyama. Sayyidina Umar, kaga wasu na sha saboda kishi na duniya, shi kuma yana sha da niyyar Allah ya cire masa kishi na ranar tashin kiyama. Sayyidina Umar halifa na biyu bayan Sayyidina Abubakar ko? Allahumma inni ashribuhu li dhama'i yawmil qiyama, ya Allah inni ushribuhu li zama'i yawmil qiyama, ina shan wannan ruwa ne saboda ka kawar min da kishi a ranar tashin kiyama. Abdullahi bin Abbas shi ma sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, shi kuma tunda yake Annabi ne ya ce ruwan Zamzam ya dogara ga irin niyyar da ka sha shi da ita, to shi kuma yana in ya sha ruwan Zamzam sai ce Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifa'an min kulli da'in. Ya Allah ina roƙonka ka bani ilimi mai amfani, ya Allah ka bani arziki mai yawa, ya Allah ka bani waraka daga dukkan cuta. In zai sha ruwan Zamzam sai wannan addu'a. Imamu Abu Hanifa, Imamu Hanafi da kuke ji ana faɗa, shi kuma roƙon Allah yake Allah ya bashi ilimi sai ya sha ruwan Zamzam. Ya sami ilimi ko bai samu ba? Imamu Shafi'i shi kuma in zai sha ruwan Zamzam yana roƙon Allah ne ya bashi iya harbi albarkacin wannan ruwa na Zamzam. Fakana yusibu min kulli asharatin tis'atan. Malaman tarihi suka ce da ya sha ruwan Zamzam yana roƙon Allah ya sa ya iya harbi, sai Allah ya bashi gwanancewa da ƙwarewa wajen harbi da kifiya. Idan ya harba kifiya 10, to 9 suna samun abin da yake so, 9 na samun target. Rizqan wasi'an wa shifa'an min kulli da'in. Ya Allah ina roƙonka ka bani ilimi mai amfani, ya Allah ka bani arziki mai yawa, ya Allah ka bani waraka daga dukkan cuta. In zai sha ruwan Zamzam sai wannan addu'a. Imamu Abu Hanifa, Imamu Hanafi da kuke ji ana faɗa, shi kuma roƙon Allah yake Allah ya bashi ilimi sai ya sha ruwan Zamzam. Ya samu ilimi ko bai samu ba? Imamu Shafi'i shi kuma in zai sha ruwan Zamzam yana roƙon Allah ne ya bashi iya harbi albarkacin wannan ruwa na Zamzam. Fakana yusibu min kulli asharatin tis'atan. Malaman tarihi suka ce da ya sha ruwan Zamzam yana roƙon Allah ya sa ya iya harbi, sai Allah ya bashi gwanancewa da ƙwarewa wajen harbi da kifiya. Idan ya harba kifiya 10, to 9 suna samun abin da yake so, 9 na samun target, guda ɗaya ne kawai yake kaucewa. Sannan in zai sha ruwan Zamzam yana roƙon Allah ya bashi ilimi ya bashi aljanna. To mun tabbata Allah ya amsa masa addu'a guda biyu, muna masa fatan na uku ko? Shine yake cewa Allah ya amsa min guda biyu, in zan sha ruwan Zamzam ina roƙon Allah ya bani iya harbi, kuma gashi na iya, ya bani ilimi, Allah ya bani, to fa arju husula zalika, ina fatan Allah ya bani na uku shine gidan aljanna. Ibn Khuzaima wata rana aka tambaye shi, gafata malam, ta ina ka samu ilimin ka ɗin nan, ya aka yi kai ilimi? Sai ce kana so ka san hikima, kana so ka san sirrin ilimi na? Yace ina so. Ibn Khuzaima wanda ake kiransa Imamu ahli tauhidi, in kana maganar masu tauhidi to Imamu Ibn Khuzaima shine sahun gaba, shine jagora na farko, Allah ya ji kansa da rahama. Yace kana so ka san yadda ne na samu ilimi? Ce ruwan Zamzam in na ɗiba zan sha sai in ce Allah ka bani ilimi sai in sha. Kai amma na yi sake fa jama'ar musulmi, ina ba ku laƙani ba ku bani kafin alƙalami ba ko? Imam Tirmidhi ɗaya daga cikin malaman sunna ya ce wata rana ya shiga an shiga wato Ka'aba ana dawafi. Ka san in ka tafi Saudiya kaga irin wannan cunkoso da ake yi, wato sai ka yi mamakin mutum Yanda fitsari zai kama shi, yadda zai yi in fitsari ya kama ka a cikin Ka'aba, ya za ka yi? Imamu Tirmidhi ya ce wata rana ina cikin Ka'aba, an yi cunkoso ana ɗawafi, fitsari ya kama ni ya matse ni. To ya ce in na ce zan fita waje in je in yi fitsarin nan, to zai ta taka mutane, taka mutane kuma haramun ne. Ya ce na rasa yanda zan yi, fitsarin nan kuma ya addabe ni, ya matsa min. Ina cikin wannan hali sai na tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u zamzam lima shuriba lahu, ruwan zamzam yana aiki da abin da aka sha shi da wannan niyya. Yace ina tuna wannan sai na tafi rijiyar zamzam. Kaje wanda ke jin fitsari zai ƙara ruwa. Sai imani, sai imani. Yace ina zuwa ku da na samu wani koko na ɗiba na kamfata na dinga kwankwada. Yace wallahi shikenan ya bajin fitsari ila sabahi, sai da gari ya waye yana dawafi bai ji ko fitsarin ba, sai da gari ya waye tun bayan isha. Sannan Ibn al-Humam, ga Imam Suyuti, ga Ibn Hajar al-Asqalani, ga Imam Sakhawi, malaman sunna duka waɗannan malamai sun sha ruwan zamzam da wata manufa kuma Allah ya biya musu buƙata, kuma dukkan su sun yi bayanin gaskiya ne abin nan da ake faɗa. Na tara, hadisin da ke cikin littafin Ibn Majah, hadisi sahihi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ayata ma bainana wa bainal munafiqina annahum la yataballa'una min zamzam. Ko da shike kafin in fassara muku wannan hadisi, ya kamata in bayyana muku ladabi na shan ruwan zamzam guda bakwai da malaman sunna suka yi bayani. Na farko, in za ka sha ruwan zamzam ka fuskanci alƙibla. Na biyu, ka yi numfashi guda uku, ba sai ka tafi can ba, ko nan aka kawo maka. Ka yi numfashi guda uku, bi ma'ana ka kwankar ka yi numfashi cikin kofin ko kokon ko kwanon da kake sha. Ka yi numfashi guda, ka kwankwada, ka kwankwada, sannan ka sake numfashi ka mai da bakin ka kai sau uku. Na uku, ka yi bismillah kafin ka fara. Na huɗu, ka riƙe da hannun dama. Na biyar, ka kwankwada da yawa, kar ka sha ruwan zamzam kaɗan. Don haka wasu sun ɗebo sai a zuba a tukunya ko a bokiti a surka, wannan ba ruwan zamzam ba ne. Gari guda a zo a dinga sha, wannan kuskure ne wallahi. Ruwan zamzam zallansa ake so ka sha, ba wai ka surka ba. Kar ka surka, duk da yake malaman sunna suna nuna babu laifi idan an surka, albarkan nan insha Allah ta'ala za a same shi a cikin wancan, amma da wanda ya sha wancan ruwan da ba a yi surki ba da wanda ya sha wanda aka yi surki ba su zama ɗaya. Kuma ni ina gani ba gwaninta ba ne ka ɗebo ruwan zamzam ka surka ka ba wa mutum, gwamma ka bashi komai kankanta. To ladabi na biyar shine al-iktharu min ash-shurbi. Har ma Annabi na cewa cikin hadisin nan da ke cikin littafin Ibn Majah, ya ce alama ta munafiki, bambanci tsakaninmu da munafiki shine munafiki baya kwankwaɗan ruwan zamzam. Kun ga ashe ana so in zaka sha ruwan zamzam ka kwankwaɗe shi sosai. Ladabi na shida, ana son a sha ruwan zamzam a tsaye, kar ka zauna. Muttafaqun alayhi. Hadisi na cikin littafin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah ibn Abbas ya ce saqaitu Rasulullahi min zamzam, na kawo ma manzon Allah ruwan zamzam ya sha, fashariba wa huwa qa'imun, Annabi ya sha yana tsaye. Don haka in ka tafi ma aikin haji ko Allah ya kaddara ka tafi umara za ka sha ruwan zamzam, ba sai ka zauna ba, ka iya shan abinka a tsaye, kuma wannan bai hana ka zauna ka sha din ba. Sannan abu na bakwai, bayan ka sha ka yi godiya ga Allah, sannan sai ka roƙi Allah buƙatarka. In ma ka roƙi Allah kafin ka sha ko ka roƙe shi bayan ka sha, amma dai kar a manta a ce alhamdulillah. Waɗannan su ne ladubba guda bakwai na shan ruwan zamzam. Kar mu manta hadisin da Annabi yake cewa inna Allah la yarda anil abdi, Allah yana yarda ga bawa, ya'kulu al-akalata fa yahmiduhu alaiha aw yashrabu shurbatan ko shurbata fa yahmaduhu alaiha. In ka ci wani abinci ka gode ma Allah, in ka sha wani abin sha ka gode ma Allah. Waɗannan su ne ladubban ruwan zamzam guda bakwai. Sannan malamai suna nuna mana cewa mustahabbi ne ga wanda zai bar Makka ya sha ruwan zamzam, kamar yadda shiganka Makka abu na farko da zaka yi shine tafiya ɗakin Ka'aba, ka yi ɗawafi, kana gamawa sai ina? Sai ka yi nafilfilu ko bayan ka yi fa, sannan sai ka tafi ka sha ruwan zamzam. Haka na ake so kafin ka bar garin Makka. Umara ce ka tafi, aikin haji ne ka je, mustahabi ne ka sha ruwan zamzam saboda fatan albarkan da ke cikin wannan ruwan. Babu laifi don kayi alwala da shi, mustahabi ne ma ga wasu malamai. Yana da kyau Mutum ya yi amfani da ruwan Zamzam wajen wancan gawa da sauransu, kamar yadda Asma'u Abdullahi bin Zubair ya wanke ta, Asma'u kuwa yar na Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan Abdullahi bin Zubair ya ɗebi ruwan Zamzam ya wanke ta da shi saboda fatan albarka, wato ta samu albarkan wannan ruwa. Amma malamai sun karhanta mutum ya ɗebi ruwan Zamzam ya tsarki da shi, wannan ba kyau. Don haka yasa a gefen Ka'aba masallacin harami zaka gani akwai makewayi. Makewayin ba ruwan Zamzam ba ne a ciki, ruwa ne wanda yake daga teku aka jawo shi har zuwa Makka. Don haka zaka ga sun sa wani wannan ruwan a yi amfani da shi wajen alwala da tsarki, amma kada a sha. Ko me yasa ba su yi amfani da ruwan Zamzam ba wajen tsarki? Saboda ba shi da kyau, wulakanci ne ga ruwan Zamzam. Ruwa ne mai albarka, ruwa ne mai daraja, bai kamata a ce ana amfani da shi wajen tsarki idan an yi fitsari ko an yi bayan gida ba. Allah ka samu gani. Waɗannan bayanai kaɗan kenan daga cikin falala da kuma daraja na abubuwan da Allah maɗaukaki ya sa a garin Makka. Abubuwan suna da yawa, bayanin ma yana da yawa. Allah ya sa mana albarka cikin abin da muka faɗa. Na? Eh, abinci ne, ba a tsarki da abinci. Kaga mala ya mana bayani, ƙwarai ya mana matashiya. Allah ya sa mu gani. Akwai tambayoyi ko?
الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Da Allah ya wa musulmai su zauna. Abu na farko, muna sanarwa cewa insha Allah daga gobe za a ci gaba da wa'azi ko kuma tafsiri a Jimeta. Muna roƙon malam a yau ya taya mu ma marigayi Ambassador Zahir Waziri addu'a, kasancewar shi gina wannan masallacin kuma ya taimaka masallacin na har wanda Allah ya raba shi da duniya. Sannan kuma da kuma malamin da ya fara tafsiri a wannan masallacin, Malam Ibrahim Ba mai shinkafa, muna roƙon malam musu addu'a a wannan lokacin, da fatan Allah ya gafarta musu gidansu. A tambaya na farko shine, wani yana cewa, malam, na ga idan aka yi addu'a ba ka shafawa, idan mutum ya shafa addu'a yana da wani laifi ne ko kuma ne yana buƙatar bayani?
Muna masa fata ba shi da laifi.
Ya shafa? Na'am. Wannan yana cewa, assalamu alaikum, yaya matsayin wanda yake sa jamfa har tsawon ta ya kai ƙasa kuma yana taka wandonsa, ya matsayin sa shin?
Ba kyau, ba kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ado na musulmi yana isa inda alwala ke isa, ko rigarka ka ta wuce inda alwala ke isa, shine idan sawu. Wandon ka ma kare wuce inda alwala ke isa, nan ne idan sawu. In ba dai mace ce, mace ana so ta riƙa jan zani ma za ta fita, in ta fita, saboda ba a son ganin kafanta. Amma namiji bai kamata a ce yana tafiya yana jan riga ta zarce ko wando, wannan ba kyau.
Wannan yana cewa, malam, ina so ka yi mana bayani game da wannan kafi zabo, domin akwai lokacin da muka ji cikin wato rediyo, kamar misali BBC, aka ce a can Malaysia inda ake wannan kafi zabon a jina moto, an ɗago cewa kamfanin tana haɗa da man alade, sannan kuma da maganar Moltonic, saboda kamfanonin giya suke yinsa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum ya kiyaye shubuha. Shin wani bayani malam zai mana game da wannan?
Eh, haka ne, wannan shubha ƙwarai, kuma abin da ni ban da tabbas a kan shi bai kamata ni yi magana kansa ba. Batun kafi zabo ni ban sani ba, ba ni da tabbas a kai, amma ni ma na ji kamar yadda shi ya ji, na ji ana cewa wai an gano ana yi da ko kitsan alade ne. To ni tun wannan lokaci na fara jin ana wai wai wai, na watsar da kafi zabo din. Eh, saboda dama ya ribuka ne ila ma la yuribuka, duk da raunin hadisin, amma tabbacin hukunci akai wannan ban sani ba. Saboda haka illa dai musulmai Allah ya sa akwai magi da yawa ga ma daddawa ta asali, ina gani ya kamata a fi mai da hankali kai ire-iren waɗannan abubuwa idan suka dinga bullowa ba a hayaki sai da wuta ko.
Da zaran ka fara jin ana wai wai wai, to akwai ƙanshin gaskiya a cikin al'amarin. Kuma ko babu ma gaskiya, tun da ka ji ana faɗa, ya kamata sai ka guje ma abin. Lokacin da gaskiya ta fito sai ka koma masa. To sannan batun menene na biyu? Kamfanin giya suna Maltina, Maltex da su Maltonic ne da sauransu. To shin haramun ne shan su saboda kamfanin giya na yi? Ba zan iya cewa haramu ba ne, kuma babu shubuha a kansu, domin ba giya ba ne, ba giya ba ne. Giya da kamar an ce kunun zaki, ko in ka sha Maltina kwalba kaza zai iya sa ka bugu, sai a ce akwai shubuha akan Maltina. Illa shubuha da shi ke ƙoƙarin ya nuna shi ne ta wajen kuɗi, ana ƙarfafa gidan giya ko da su suke.
Injinan da suke kore giya su suke kore, kuma an ce ko na giya Allah.
Ƙwarai kuwa, komai na giya an Allah an ce shi. To gaskiya ne ba zan iya cewa shubuha ce ba, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, wato wannan yana da kyau mai tambaya ne ya samu Iqtida'u Siratul Mustaqim ne Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, ya kawo misalai da yawa. Alal misali, manzon Allah ya halatta mana cin abinci a kwanukan Kiristoci da Yahudawa, haka ne? Kuma an dafa abinci an kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta Bayahudiya ta kawo ma Annabi kuma ya ci, haka ne? Wannan tukunyar kuma mun sani sukan dafa kitse na mushe da sauransu a ciki, ko bai yiwa? To kaga Annabi bai kai irin wannan tanaqqubat da mutum ya kawo kansa wani abu na tonon silili ba gaira ba dalili. Kai baka sha Maltina ka bugu ba, ba a taba cewa wani ya sha ya bugu ba. Illa damuwarka kamfanin da take yin Maltina, injin ɗin da ke Maltina shi yake giya, kuma damuwarka Allah ya tsine ma wancan, ko to shi kansa arna ma Allah ya tsine masa. Amma duk da haka kaga bai hana mu'amala da su ba. Kuma kamar wannan kiyasi na faɗa, shi yasa na ce ya kamata da ya samu Iktida'u Siratul Mustaqim, insha Allah ina ga zai samu fata, ko kuma ya samu majmu'u fatawa Shaykhul Islam akan abincin Ahlul kitabi, wani iri muke ci, wani iri ba mu ci. Sannan saboda an yi amfani da wasu abubuwa na dafa dafan giya ko haramun, shin dan an yi amfani da su ta wajen dafa halal za mu ci ko ba za mu sha ba? Domin tukunyar dafa giya ai haramun ce, tukunyar da aka dafa mushe haramun ce, amma ko an dafa abinci an kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci. Baka da hujjar da zaka ce wannan tukunyar ba a taba dafa mushe da ita ba, tunda arniya ce ta dafa abinci, kuma abin ya tabbata ta dafa ta kawo ma Annabi ya ci. To ni ina gani ana wa fahimta, kuma ba laifi ba ne dan wani ya ɗau wata fahimtar daban. Ana wa fahimta ba a sashi cikin shubha. Shubha shine ita kan shi kansa Maltina din yayi kama da giya fakat, ba abin da aka yi Maltina da shi ko kuma a'a wanda ya yi Maltina din ba. A nawa fahimta, wallahu a'lam. Allah ya samu gaske.
Wannan yana cewa akwai laifi mutum ya addu'a a ruku'u ko sujjada na sallah?
Akwai laifi, da alamar malamin baya zuwa makaranta, don inda kana zuwa makaranta inda za a koyar da kai sallah daga tsawowa sai ruku'u, ruku'u kuwa sharuɗanta ciki akwai kar ka yi addu'a, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin addu'a ruku'u, wa amar ruku'u fa azimu fihi rabb, ko ku girmama Ubangiji ciki, amma a cikin addu'a ku yi addu'a fa qaminun an yustajaba lakum, akwai fatan Allah ya amsa muku. Mahallin addu'a sujjada ne ba ruku'u ba. Amma akwai addu'a guda da ta samu asali wajen Annabi ana iya yi, wanda Annabi ke subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim bihamdihi, subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli, subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Wannan ya tabbata Annabi kan yi shi a ruku'u yana a sujjada. Kaga cewa ighfirli addu'a ce, amma ita ɗaya ta samu asali daga manzon Allah kan cikin zikirori da ake na ruku'u. Allah ya samu dace.
Wannan yake cewa shin malam gaskiya ne idan mutum ya ɗauki carbin wani ya yi zikiri da shi bai da lada, ya ladan zai koma zuwa ga mai carbin?
Akwai mai sharbin kansa in dai zikiri baya da lada akan sharbin shi, don ba wanda ya ce ya riƙe sharbi ai ko.
Carbi kana amfani da shi saboda ya zama maka abin wato kamar darduma ne. Bari ba mu misali. Shin idan ba ka yi sallah a darduma ba ba sallah? In kai sallah a ƙasa haka babu sallah? To kun gani annabi ya yi sallah a darduma, ya yi sallah a ƙasa. To shi ma carbi wani abu ne da yake taimakawa mutane wajen zikiri su tabbatar sun yi zikirin nan daidai, lissafi ya je 33 uku, amma ba shi ne ibada ba, ko shi ne? Yanzu misali na amfani da yatsuna na yi, bai yi ba. To don haka yi da hannun ma malamai sun nuna shi ne sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, nan bai taɓa yi da carbin ba. Wanda annabi ya koya fi ko ya fi wanda kai ana gani shi ne riƙe carbin bayan an ce rashin riƙewa ya fi ba ai laifi ba. Na'am, kuma duk wanda ya riƙe din kar ka aibanta shi, matuƙar ba ya ta'allaka da carbin ba, dan akwai masu ta'allaka da carbin. Wani wanda zai riƙe carbin shine ma ibada. Allah ganar da su.
Wannan tana cewa malam, ya in mace ta yi azumi har zuwa azahar sai al'adanta ya zo mata, za ta iya cin abinci ko kuma za ta ci gaba da kama baki?
To wannan da azumi babu shi. To ma ta ci gaba da kama baki ko ta ci abinci, wannan kuma zaɓin ta ne. Duk dai wanda ta yi bayan sallah sai ta rama.
Yake cewa shin da gaske ne wai in mace tana al'ada ba za ta yi yanka farcenta ba? Da gaske ne mace tana?
A wannan ƙarya ne, wai ba za ta yanka farce ba, ba za ta yi daidai, duk ƙarya ne. Mai al'ada tana yankan farce, tana komi.
Wannan yana cewa ina hukuncin misali mutane da suke kasuwa suna sallah a shagon su, kuma shagon na kusa da masallaci, sun sallan suna da sallah?
Suna da sallah. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta mana zuwa jam'i a masallaci, amma babu hadisi ɗaya da ya nuna mana cewa wanda ya ƙi zuwa masallacin ya sallah a wani guri babu sallarsa. Domin wani hadisi da annabi yake cewa sallar mutum a masallaci ta fi sallarsa a shagon rumfar kasuwa, ko ta fi wadda ya yi a gidansa. Ashe wanda ya yi a shagonsa da wanda ya yi a gidan an karɓi ne, duk karɓaɓɓu ne. Shi sa annabi ya faɗa haka. Da a ce ɓatattu ne da manzon Allah bai ma kawo su ba a misalin da yake badawa. Babu wani saɓani akan cewa wanda ya sallah a shago, shagon na kusa da masallaci, yana da sallah, sai dai yayi laifi. Na ɗaya, ya ƙi bin umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam na raya masallaci. Na biyu, ya ƙi amsa kiran ladan hayya alal falah, hayya alal salah, hayya alal falah. Na uku, yana ƙoƙarin dasa bid'a da haddasa fitina tsakanin musulmai, domin shagon nan ana sallah, ga masallaci ana sallah, ƙarshen ta gaba zai shiga tsakanin limamin nan da wannan sabon limamin, ko ba haka wani? To kaga wanda ya yi musabbabin adawa tsakanin musulmi kuma yana da laifi. Don haka akwai zunubai masu yawa, amma ba a ce bai da sallah ba, sai dai sallah ne ka tattara zunuban da ta jawo da ladan da aka samu nata, sai ka ga gwamma ma ba a yi ta ba. Allah ya samu gani.
Wannan yana cewa shin malam, mutum ne ke bin sa bashi, sai ba sa zakka, ya ba sa zakka sai ce biya shi bashin, to shin ya matsayin zakkansa?
Zakansa ta yi ƙwarai, matuƙar ba ya mai da shi a matsayin sharaɗi ba ne, zakansa ta yi.
Wannan yana cewa shin Allah gafarta malam, akwai sauran yan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya?
Babu shakka akwai su. Da farko bari sake komawa tambayar baya. Wato mutum ne ya fidda zakka ya ba mu wani, yana bin shi bashi, sai ya ce biya ni, yana bashi zakka ya ce biya ni kuɗi na. To zakkansa ta yi don yin ta yi, amma ya yi abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar kare ne ya koma ma'amansa ya lashe. Ba shi da kyau ga mutumin da ya sadaka ya yi wata hanyar cin wannan abin da ya ba da sadaka, don kamar ya koma ya lashe amansa ne. To haka wanda ya ba da zakka bai da kyau ya samu wani abu ma na zakkan nan. Don haka yasa wasu malamai suke cewa ko da dabba ce mutum ya bayar ba daidai ba ne ya zo ya saye ta, amma ko bai haramta abin ba, zakkansa ta yi, illa dai ya yi abin da bai dace ba. Sannan akwai yan uwan manzon Allah, akwai su. To ai ka san mahadi zai bayyana, mahadi kuma daga zuriyar Annabi Muhammad ne.
Mahadi daga zuriyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Haka babu shakka akwai ƴan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai abin da malaman sunna suke faɗa mana shine ƴan uwan annabin nan a yanzu da yawa su kansu ba su san su kansu ƴan uwan annabi ba ne. Suna nan kuma ba wai sai a Makka ba, suna nan a warwatsa a duniya, amma su kansu saboda tsawon zamani da yawa ba su san cewa su ma zuriyar manzon Allah ba ne. Domin akasar wanda ke fitowa ya ce shi jikar annabi ne ko ya fito daga tsatson annabi, sai ka samu dan damfara ne, makaryaci, dan yaudara, dan kowannan yawa. Amma akwai su, don annabi ya faɗa mahadi zai bayyana, ko mahadi ne zai fito ne daga zuriyar manzon Allah. Saboda haka babu shakka akwai su. Akwai mutum ɗaya wanda ake ganin tabbas yana cikin zuriyar annabi sallallahu alaihi wasallam, Annadawi, ya rasu, ya yi littafai da yawa ƙwarai. Annadawi yana cikin Rabitatul Alam, da yana cikin majma'in fiqhi na malaman fiqhu na Rabitatul Alam wanda Mahmud ne na ciki, yana tare da su, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa.
Wannan yake cewa shin malam
Akwai littafin da ya usulul menene ya yi sharha ma usulul husnul uswa dangane da rayuwar mata na sunna. Ya yi littafi, ya yi littafai da dama ma. Na'am.
Wannan yake cewa akwai abin da yake ɗore masa kai, shin wai da gaske ne musulmai in suka shiga aljanna za su ga ubangijinsu?
Kwarai da gaske, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisai muttafaqun alaihi, suna Bukhari, suna Muslim, hadisai mutawatirai, lallai fa mutane za su ga Allah a ranar tashin kiyama a gidan aljanna. Allah ya sa muna cikin su.
Wannan yana cewa wai da gaske ne akwai hadisi na Aisha da ya ce annabi baya raka'a fiye da 11 a Ramadan ɗinta da kuma wajenta? Don haka ne malam, idan mutum ya tarawih da baki ɗaya zai iya wata nafila bayan wannan?
Babu laifi, zai iya yi. Abin da ya sa malamai suka ce za a yi yin tarawihi fiye ma da raka'a 11, saboda hadisai da suka tabbata, yana cikin Musnad, hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama ma'a imamihi, duk wanda ya tsaya tare da liman yayi tarawihi gwargwado abin da ya samu a wannan sallah tare da liman din, kutiba lahu, Allah zai rubuta masa lada ka annahu qama lailatan, kamar ya tsaya tsawon daren da gaba ɗaya yana nafilfilu. To wasu suna amfani da wannan hadisi a matsayin cewa annabi yana nuna mana kenan adadin nafilfilu ba su tsaya kan raka'a 11 ba. Amma shi rayuwarsa babu shakka hadisin da ya inganta wanda yana cikin musannaf na Abdurrazzaq, yana cikin Muwatta, yana cikin littafin Imam al-Baihaqi, hadisi sahihi, shine annabi raka'a 11 yake yi a rayuwarsa har ya bar duniya, amma raka'o'i 11 nan dogaye yake yi. To sai dai bayan zamani da kan manta fa ya ce mana alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina. Mun samu hadisai da suke nuna mana cewa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda ke yin raka'o'i fiye da 11, kamar malaman sunna irin su Imamu Ahmad bin Hanbali waɗanda kan yi raka'a 300 a dare. Idan muna cewa fin haka bid'a ce, to za mu da waɗancan malaman sunna? Amma kuma zaka ce wanda ya yi raka'a 11 ya yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ne ma wanda ya fi kamantawa, domin annabi shi ne wanda ya kamata mu koyi da shi. Annabi ko raka'a 11 nan yayi, amma kai kuma ne 11 bai kamata ka kushe ma wanda yayi fiye da haka ba, domin magabatan kirki sun yi fin haka, irin su Umar bin Abdulaziz waɗanda suke yin tarawih raka'a 36. Ka duba tarihin malaman sunna da yawa. Don haka kada mu kushe ma wanda ya fin adadin 11. In mun kushe masa, to akwai fa alamar za mu.